Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke muku fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za ku ji cewa shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta nemi haɗin kai da shugaba Trump na Amurka bayan taronta na farko da majalisar zartarwa. Cuba ta ce an kashe 'yan ƙasarta 32 a lokacin farmakin da Amurka ta kai na hamɓarar da shugaban Venezuela. A Najeriya can a jihar Neja ana ta ƙoƙarin tantancewa mutanen da wasu 'yan bindiga suka kashe a harin da suka kai kasuwar daji a ƙaramar hukumar Borgu.
Har yanzu akwai wasu gawawaki wanda suke a cikin daji, ana faman cinto su ɗaya bayan ɗaya. Gawawaki mun samu 42, amma yanzu ma rahoto ya zo mana cewa akwai wani gawa wanda aka gano a cikin daji yanzu hakan ga.
Ƙasar Benin ta rufe ofishin jakadancinta da ke Yamai a Nijar daga yau ɗin nan. Ita ma Nijar ɗin ta babban jami'in diflomasiya na Benin ɗin wa'adin sa'o'i da ya fice daga ƙasar.
Ana harkar diplomasiya sai an kawo zancen yarda, sai an kawo rashin zargi, sai kuma an kawo mai duka ƙasashen biyu za samu wannan. Kowa ya san da dama daga ƙasashen biyu kowa yana cin albarkacin juna.
To muna kuma tafi da rahoto na musamman kan harkar kiwon dabbobi a Najeriya, amma yanzu bari fara da labaran duniya kana. Shugabar riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta nemi haɗin kai da shugaba Trump na Amurka a wani saƙo na neman sasantawa da aka fitar bayan taronta na farko na Majalisar Ministoci. Ms. Rodriguez ta ce tana neman alaƙa ne ta cuɗannin cuɗeka da kuma mutunta juna da gwamnatin Amurka. To amma kuma shugaba Trump ya ƙara jaddada cewa Amurka ce a yanzu take da iko da Venezuela bayan da dakaranta suka kutsa ƙasar da ƙarfin tsiya suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Amma kuma ya bar yawancin 'yan gwamnatin hambararren shugaban bai taɓa su ba, kuma a yanzu jami'an Amurka na neman tilasta musu yin abin da Amurka ta tsara. Nan gaba ake sa ran Mr. Maduro zai bayyana a wata kotu a New York akan tuhumar hada-hadar miyagun ƙwayoyi, abin da ya ce Amurka ta fake da shi wajen sauya gwamnati a ƙasarsa. Cuba ta tabbatar da cewa an kashe 'yan ƙasarta 32 a lokacin farmakin da Amurka ta kai Venezuela. Gwamnatin Cuba dai ta ce za a yi zaman makoki na ƙasa na kwana 2 a wannan makon kan kisan mutanen. Da yake magana a cikin jirginsa na shugaban ƙasa Air Force One, shugaba Trump ya gaya wa manema labarai an hallaka jami'an tsaro da dama na Cuba da ke wa shugaban Venezuela Nicolas Maduro aiki. Mr. Trump ya kuma ce ba lalle ba ne ana buƙatar ɗaukar matakin soja akan Cuba saboda a cewarsa alamu na nuna cewa ƙasar na faɗuwa da a karan kanta. Amma kuma bai kawar da yiwuwar ɗaukar matakin soja akan Colombia ba, inda ya bayyana shugabanta Gustavo Petro a matsayin mutum mai larura. Ita ma Mexico ya gargaɗe ta da ta shiga taitayinta ta kintsa kanta. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran da cewa za ta ɗanɗana kudarta da gasken gaske idan aka ƙara kashe masu zanga-zanga.
U.S. actions in Venezuela are also said to be concentrating.
Wakiliyar BBC ta ce yayin da Amurka ta ɗauki mataki akan Venezuela, haka kuma ta ce tana mayar da hankali akan Tehran, to amma babu wata alama ƙarara. Trump ya yi barazanar ne yayin da ake ta zanga-zangar tsadar rayuwa a Iran ɗin sama da mako ɗaya. Da farko dai gwamnatin Iran ɗin ta ce za ta fara baiwa 'yan ƙasar wani sabon alawus na wata-wata na kusan dala 7, yayin da take neman yayyafa wutar mummunar tarzoma da matsalar durƙushewar tattalin arziki ta haifar ruwa. An kashe aƙalla mutum 16 tun bayan da zanga-zangar ta barke a ƙasar ta Iran. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Ukraine sun ce mutum biyu sun mutu a sanadiyar wasu hare-hare ta sama da Rasha ta kai kan babban birnin ƙasar Kiev. Rundunar sojin Ukraine ɗin dai ta yi gargaɗin cewa Rasha na ci gaba da kai harin, akan haka aka kwashe mutane da ke wani gini a arewacin tsakiyar birnin. Magajin garin birnin na Kiev Vitali Klitschko ya buƙaci jama'a da su fake a wuraren da aka tanada na ɓuya daga hare-haren. Dokar haramta tallata nau'ukan abinci masu cutarwa a intanet ta fara aiki a Birtaniya. Haka kuma sabuwar dokar ta haramta nuna nau'in abinci mai zaƙi sosai, wato wanda yake da sukari da yawa ko mai maiƙo da gishiri da yawa a tallace-tallace na talabijin daga ƙarfe 5:30 na yamma zuwa 9:30 na yamma.
Government statistics suggest that more than one in three children are obese.
Wakilin BBC ya ce alƙalaman gwamnati sun nuna cewa fiye da yaro ɗaya daga cikin uku na zama ɗan kulubutu ko mai teɓa a lokacin da suka gama makarantar firamare. Gwamnatin Birtaniya dai ta ce tana fatan sauye-sauyen da ta bullo da su a tsarin tallata abincin za su taimaka wajen rage matsalar teɓar yara.
To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugabar kwankwariya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta nemi haɗin kai da shugaba Trump ta Amurka wani sako na neman sasanto bayan harin da sojin Amurka suka kai wa ƙasar, inda suka hamɓarar da mutumin da ta gada, Nicolas Maduro. Idan an jima yau ne dai za a gurfanar da Mr. Maduro a gaban kuliya a birnin New York, inda ake tuhumarsa da fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Bayan da aka rantsar da ita a matsayin shugabar ƙasa ta riko a ƙarshen mako, wanda wani muhimmin abu ne da sojojin Venezuela suka mara wa baya, Delcy Rodriguez ta faɗa wa taron majalisar ministocinta na farko cewa ta shirya yin aiki da Amurka. A cikin sanarwar da aka fitar bayan taron ministocin, Madam Rodriguez ta ce sun nemi gwamnatin Amurka ta ba su haɗin kai kan ajandar su ta haɗin gwiwa. Tana mai cewa ya kamata ƙasashen biyu su mai da hankali kan ci gaban da kowannensu yake so ya samu, kuma ya kamata a yi la'akari da tanade-tanaden dokokin ƙasashen duniya. Kalaman nata na neman sulhu sun sha bamban da wanda ta yi a baya-bayan nan, inda ta caccaki gwamnatin Amurka kan hamɓarar da shugaba Maduro ta hanyar amfani da ƙarfin soji, kuma ta buƙaci a dawo da shi cikin ƙasar. Sai dai har yanzu ba a san ko gwamnatin Rodriguez na da aniyar yin biyayya ga buƙatun Washington kan makomar ƙasar mai arzikin man fetur ba. A wani labarin kuma, gwamnatin Cuba ta ayyana zaman makoki na kwanaki 2 bayan ta tabbatar da cewa an kashe 'yan ƙasarta 32 a farmakin da sojojin Amurka suka kai wa Venezuela. Ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin communist ita ce ta riƙa samarwa Mr. Maduro da jami'an tsaro, kuma akwai sojojinta a rundunar sojin Venezuela.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To sai kuma Najeriya kan matsalar tsaro, inda a ƙasar bayanai daga jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar ƙasar ke nuna cewa ana can ana ta ci gaba da tantance yawan mutanen da wasu 'yan bindiga suka kashe a wani hari da suka kai kasuwar daji da ke ƙaramar hukumar Borgu, inda ake fargaba sun kashe sama da mutum 30 tare da sace wasu da dama. Sai dai kuma hukumomin jihar na cewa suna ci gaba da ɗaukar matakai domin shawo kan lamarin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar wani mazaunin yankin, 'yan bindigar sun kai harin ne da yammacin ranar Asabar, inda suka kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba, sa'annan suka ƙone kasuwar daji wadda jama'a da dama suka zo domin cin kasuwa.
Ba ƙone kasuwan ne kawai ba, an kama mutane da yawa, yawanci an halbe su, yawanci kuma an kama su ana ta ɗaure su da yagwai, ana tara su guda. Bayan an gama tara su an yanyanke mutane a nan, duka gawawakin mutane ne. Har yanzu akwai wasu gawawaki wanda suke a cikin daji, ana faman cinto su ɗaya bayan ɗaya.
Kimanin mutum nawa aka kashe?
Mun riga mun lissafin gawawaki mun samu 42, amma yanzu kuma rahoto ya zo mana cewa akwai wani gawa wanda aka gano a cikin daji yanzu hakan ga.
Shi ma wani ɗan jarida da ke gudanar da bincike kan sha'anin tsaro a yankin ya mun ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Zakara Adamu Kwantagora, ɗan jarida ne a jihar Niger. Misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma a ranar Asabar. Al'umman garin suna cikin gudanar da harkokinsu, kwatsam sai suka ji shigowan babura 70. A waɗannan babura akwai goyo na mutum biyu, mutum uku uku. Sai suka yi ƙoƙari suka tattara al'umman garin, sai suka dingi kwantar da su, suna ɗaura wasu, suna masa yankan rago da wuƙa da adduna. Waɗanda suka yi yunƙurin za su gudu suka dingi halbin su.
Kimanin mutum nawa aka kashe?
Kawo zuwa yanzu an fitar akalla gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu kimanin mutum 42. Bayan sun kona kasuwan kuma suka shiga cikin garin, suka dingi mutane a cikin gidaje, suna samun gidajen wuta. Ana ƙoƙarin ma a ga an tantance tukun gawawakin na ɓangaren Kiristoci a miƙa masu, na ɓangaren Musulmai a miƙa masu.
Ita ma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Neja, ta bakin wani jami'inta, ta tabbatar da aukuwar lamarin tare da bayyana irin gudunmawar da suka kai wa waɗanda abin ya shafa.
Sunana Abdullahi Ahmed Rufiya, Case Officer, Niger State Emergency Management Agency. Sun shigo cikin kasuwan suna ɗauke da bindigogi, waɗanda suka riska suka hana musu tserewa da gudu. Wasu suna gudu su halba, wasu kuma a kama su da ransu a ɗaure musu hannuwa baya a yanka su da yuka.
To daga ɓangaren ku mutane nawa aka tabbatar sun mutu?
Gaskiya akalla mutane ba za su kasa 30 zuwa 40 ba. Waɗanda suka zo cin kasuwa ne, kuma bayan haka sun gama suka ƙona kasuwan.
To kamar wani mataki gwamnati ta ɗauka?
Akwai jami'an tsaro da suka shigo wurin farko, kuma an ce wasu za su sake zuwa.
A nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Neja ta cikin wata sanarwa da kakakinta SP Wasiu Abiodun ya aike wa BBC ta tabbatar da aukuwar harin. Sanarwar ta ce jami'an tsaro na bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kuɓutar da mutanen da 'yan bindigar suka sace. Jihar Neja dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, duk da hare-haren da jami'an tsaro ke kaiwa maɓoyarsu da ke cikin dazukan ƙasar a baya-bayan nan. Ko a watan Nuwamba shekarar da ta gabata ma, wasu maharan sun kai hari makarantar sakandaren Papiri inda suka sace ɗalibai fiye da 300, ko da yake daga bisani an sako su. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To sai kuma makwabtan Najeriya, inda dambarwar diplomasiya ta barke tsakanin jamhuriyar Benin da wato Nijar, inda Benin ɗin ta ce ta rufe ofishin jakadancinta da ke mai babban birnin jamhuriyar Nijar ɗin daga yau Litinin 5 ga watan nan na Janairun 2026. A cewar hukumomin ƙasar ta Benin, wannan matakin ya biyo bayan wasu lamura da suka shafi da suka fi ƙarfinsu, ko da yake ba a fitar da wani ƙarin bayani a hukumance ba a halin yanzu. Sai da ita ma Nijar ɗin da take mai da martani kan matakin ta umarci jami'in diplomasiya da sa hannu a takardar dakatar da aikin da kuma bashi wa'adi ya bar ƙasar cikin sa'a 48. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Dangantakar diflomasiyya tsakanin Nijar da Benin na cikin tsaka mai wuya a wani yanayi na zargin juna da aikata zagon ƙasa. Wannan taɓarɓarewar diflomasiyya na zuwa ne makonni kaɗan bayan yunƙurin juyin mulkin da ake dangantawa da Laftana Kanar Pascal Tigiri, lamarin da ya ƙara zafafa zato a yankin. Wasu kafafen yaɗa labarai sun yi nuni da cewa akwai yiwuwar shigar Nijar cikin wannan lamari, duk da cewa babu wata shaida a hukumance da ta fito fili. A cewar masana harkokin diflomasiya irin su Abdullahi Mustapha, akwai buƙatar shugabannin ƙasashen biyu su zauna tsakaninsu don warware wannan ƙiƙiƙaƙa.
Shugabannin ƙasan biyu sai sun yi magana tsakaninsu tsakani da Allah. Don ana harkar diplomasiya sai an kawo zancen yarda, sai an kawo rashin zargi, sai kuma an kawo mai duka ƙasashen biyu za samu. Wannan kowa ya san da dama daga ƙasashen biyu kowa yana cin albarkacin juna. To amma da yanzu matsala ita ce matsala ce tsakanin ma'aikatan biyu.
A wani mataki na ramuwar gayya, ofishin jakadancin Benin da ke Yamai ya sanar da dakatar da ayyukansa daga ranar 5 kinnan ga watan Janairu ba tare da bayar da ƙarin bayani ba. Sai da a cewar Ahmadu Dankwari, wani mai nazari kan al'amuran yau da kullum a Nijar, shugabannin su kalli al'ummominsu da ke wahala a cikin wannan lamari.
Shi na Benin ya gane da cewa al'ummar shi tana cikin kangi, mu ma na Nijar su gane al'ummar su tana cikin kangi, kenan a samu a gani ya ne za a samu matsala wannan, kuma ana iya samun matsala tunda yaƙi ma ake bugawa, dole a zo teburin shawara a sasanta. Cece kuce ne na baki kuma da wasu abubuwa da suka gitto.
Ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta ayyana sai da Imrana, mashawarci na farko a ofishin jikadancin Benin, a matsayin wanda ba a buƙata a ƙasar, tare da umartar jami'in diflomasiyyar da ya fice daga ƙasar ta Nijar cikin sa'o'i 48, matakin da Muhammad Murtala ke ganin yayi daidai.
Wannan abu da mahukuntan Nijar suka yi abu ne wanda yake daidai wa daida, hakanan ne a dokance, hakanan ne ya kamata. Ba bugu, babu zagi, babu cin zarafi, babu wannan ga. Kuduri ne kuka ɗauka kun tsaye da ayyukan ku a ƙasar Nijar, mu ma mun ɗauka kenan har lokacin da aka samu aka warware abu aka ga menene manufarsu.
Wannan mataki dai ya biyo bayan korar shugaban hukumar leƙen asirin Nijar DGDSO da ke Kwatano da kwamishiniyar 'yan sanda da ke ofishin jakadancin Nijar a Benin Kin, waɗanda ake zargi da aikata zagon ƙasa a cewar wasu kafofin yada labarai da dama. Sai dai a cewar Abdulnasir Jori, akwai buƙatar a dubi talakawa.
Su tabbatar da cewa ana iko ne domin walwalar talakawa, ana iko ne domin ra'ayin talakawa, domin haka muke so su yi nasu ƙoƙari da su ga wace hanya ce ya kamata a bi domin a kiyaye matsalolin da ke wakana tsakankanin waɗannan ƙasashe.
Sai dai kuma Abdulnasir Saidu, ɗan fafutukar farar hula a Nijar, kokawa yayi da sake dawo da takaddamar diflomasiya a tsakanin ƙasashen biyu.
Abin baƙin ciki ne, muna baƙin ciki bayan kusan shekara 2 ko 3 za a cewa da wakanin wanga abun ya kamata a ce ke an sabko ƙasa an diba alƙibla wadda za ta iya bamu dama.
Dangantaka tsakanin Yamai da Kwatano ta taɓarɓare sosai tun bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023.
To a da Cima'ila Isufu da wannan rahoto.
Yanzu ƙarfe 7 ne na safe saura minti kusan 16 kenan a Bari da ke jihar Kano da kuma Buhari da ke Abuja, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi, sannan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A cikin shirin an ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran da cewa za ta ɗanɗana kuɗarta da gasken gaske idan ta ƙara kashe masu zanga-zanga. To yanzu kuma sai rahotonmu na musamman da kiwo dai wani muhimmin ɓangaren samar da abinci ne da ɗimbin 'yan Najeriya suka dogara da shi don samun kuɗaɗe. Ko da yake ɓangare ne da kafin yanzu hukumomi kusan a iya cewa ba su ba shi ƙwaƙƙwarar kulawa don cin moriyar albarkar fannin ba. Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta hasashen cewa buƙatar naman dabbobi da madara za ta yi gagarumar ƙaruwa nan da shekara ta 2050 saboda ƙaruwar al'umma. Aisha Aliyu Jafar ta yi nazari kan wannan, ga kuma rahoto na musamman da ta haɗa mana.
Kiwon dabbobi wata babbar harka ce da wasu ƙasashe suka dogara da ita wajen samun ɗimbin kuɗaɗen shiga da haɓaka tattalin arziki. Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya a 2021 ta ce kiwo ɓangare ne da ba a damu da shi ba da mayar da hankali wajen zaƙulo ɗimbin albarkar da ke fannin. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta nuna cewa ɓangaren noma da kiwo ya ba da gudunmawar kashi 26.86 cikin ɗari na ƙididdigar arzikin cikin gida a sulusin shekara ta 2025. Sai dai a baya-bayan nan mafarkin Najeriya a iya cewa ya fara tabbata. Shugaba Bola Tinubu dai ya kafa ma'aikatar kula da kiwo ta tarayya a shekarar 2024. Ma'aikatar dai na mayar da hankali ne wajen bunƙasa kiwon shanu da awaki da kaji da kifi da bunƙasa harkar samar da abincinsu da kula da lafiyarsu da kuma cinikinsu. Honorable Khalil Muhammad Bello shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah, kuma ya ce tsawon gwamman shekaru harkar kiwo na samun koma baya a Najeriya.
A gaskiya muna kallon wannan yunkuri da kyakkyawar fiska domin wata alama ce ta ci gaba. Idan kika dubi harkar kiwo a Najeriya, kusan an watsar da shi fiye da shekara 60 ma ba mu da ma'aikata tabbatacciya ta kiwon dabbobi. To amma a ƙarƙashin wannan gwamnati gashi an kafa ma'aikata, kuma bayan ita ma ga jihohi sun yi koyi da ita, yanzu wajen jihohi 20. To gaskiya yanzu akwai haske mai kyau da ƙarfafa gwiwa, in Allah da muna gani idan abun ya ɗore harkar kiwo za ta bunƙasa.
Hukumar Abinci da Noma ta Duniya ta ce yanayin zubin ƙasa a arewacin Najeriya ya sa yankin ya yi fice kan harkar kiwo. Sai dai in ji ta, duk da haka ƙasar ba ta iya samar da yawan dabbobin da al'ummar ƙasar ke buƙata. Rikicin manoma da makiyaya da ƙalubalen sauyin yanayi da bunƙasar yawan jama'a da cin burtalai sun tilastawa makiyaya da yawa kaɗa kai zuwa kudancin ƙasar don neman ciyawa. Muhammad Dan Ali wani makiyayi ne ɗan asalin jihar Zamfara da kiwo ya kai shi jihar Oyo fiye da shekara 7.
A samu wurin kiwo kamar jejin da ake ba mu a ɗeban muna hilinmu, namu ne na Fulani makiyaya wa'anda mu adda wannan mallakin. Sannan a ba mu ruwa wa'anda dabbobinmu za su sha, ga dussa, ga abin kiwo na zamani. In mun samu haka ai muna so.
Haka zalika, masana da dama na da ra'ayin cewa sabon yunkurin haɓaka kiwo a Najeriya wani babban abin maraba ne. Sun ce abu ne da ya kamata a ce Najeriya ta yi daɗe da yi ganin ɗimbin arzikin dabbobin da Allah ya hore mata. Farfesa Hassan Muhammad Rabi'u, muƙaddashin shugaban ma'aikatar bincike da haɓaka albarkar dabbobi ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, na da irin wannan ra'ayi.
Najeriya tana da yawan jama'a wanda suna buƙatar ainihin abubuwan da suke zuwa daga su dabbobi kamar madara da kwai, wanda yawanci gaskiya shigo da shi ake daga ƙasashen ƙetare. Wannan tunani ne mai kyau kuma zai taimaka wa Najeriya wajen ci gaba ta ɓangarori da dama.
To kamar muka duba tattalin arziki, menene zaka ce amfanin waɗannan dabbobin a fannin tattalin arzikin Najeriya?
Dabbobi suna ainihin samar da kashi 9% na abin da ake kira GDP, na ainihin abubuwan da suke taimakawa wajen haɓaka tattalin arziki a Najeriya. Kin ga suna da matuƙar muhimmanci a ƙasa domin suna taimakawa wajen samar da aikin yi ga mutane.
Suna taimakawa wajen samar da abinci, suna taimakawa mutane wajen yin ayyukan gona da dai sauransu. Da zuwan wannan ma'aikata ɗin an fara ganin yadda tattalin arzikin Najeriya ya fara haɓaka saboda mutane masu son su zuba hannun jari. Idan dai wannan ma'aikatar ta tsaya da kafafunta, daga kashi 9 ɗin nan bisa ɗari na GDP, abin zai iya ainihin kaiwa har kashi 30 zuwa 35 ma a 'yan shekaru masu zuwa.
Ya.